Sati ɗayan da muka bada a je a zauna a yi sulhu, sulhun ya yiwu?
Bai yiwu ba.
Ba a yi sulhu ba. Me ya hana?
Sun yi magana, Uzairu ya zo ya same ni har gida, yana ta bani haƙuri a kan maganar wannan gida a bashi. Na farko kenan. Kashi na biyu kuma yana wai gidan saman ba da muka ce sabon gidan da muka ce a dawo mana da shi.
Wane gida za a bari? Maganan wane gida za a bari?
Na ce ni kuma tun da kai min ƙarya ka ce ni na ce a sai da gida, don haka ni ba zan yarda ba, tunda duka gaba ɗaya ba kowa ne ya yarda a sai da gidan ba. Kashi na biyu kuma shine bayan nan ya zo yake ta bani haƙuri, wai sai dai in yi haƙuri akan magana abin maganan takardun da aka ce ya kawo, da na magana kuɗin banki. Wannan kuɗi da na ce a ara mini sakamakon bani da shi, dama na faɗa na ce saboda kuɗin mota da kuɗin da zan siya yara abinci ya bayar. To ina ta fama da shi ma kafin ya bayar da kuɗin ma sai ranar Lahadi ya bani. Wannan kuɗi kuma da ya bani 300,000 ya bani. Akan 300,000 da ya bani, wai akan in yadda a yi maganar sulhu ne. Ni kuma na ce ai wannan kuɗi a gurin su malam ne muka yi magana akan zai bani, amma ba akan maganar sulhu ne zami ba. To jiya ma sai sake ya kawo min abokin shi, suka zo da ƙanin babansu.
Shi Uzairu ya zo da abokin shi?
Eh, shi Uzairun bai zo ba.
Amma ina zuwa. Ina zuwa. Da aka ce a je a yi sulhu, sulhu abin da ake nufi shine kowa ya tattara a haɗu guri ɗaya, a zauna a yi magana. An yi hakan?
Ba a yi ba.
Me yasa?
Shi kaɗai ya zo. Daga baya sai ya kira ƙanin babansu ya taho, wai ya zo ya bani haƙuri.
To wannan maganar kuɗi da ya baki 300,000 kin karɓa?
Eh.
Kin karɓa. Kuma kin ce a ara miki kuɗin ne ki me da shi?
In siya wa yara abinci da magana kuɗin motan da nake zuwa nan. Kuma ka san daman mun yi magana akan cewar in karɓa a nan ne. Malam ma ya yi magana a bani da kai ma. Amma ba a domin wai magana sulhu ne muka yi ba, akan na ce a bani rance ne.
To, mama?
Na'am.
Za ki ɗan dakata, ina so za mu yi magana da mama tunda ita mama bata taɓa shigowa ɗakin shirye-shiryen ba, yau ne zuwanta. Mama?
Na'am.
A riƙe miki abin maganan ko?
A'a, zan iya.
Za ki iya mama? To, mama?
Na'am.
Baki taɓa shigowa ɗakin shirye-shiryen ba.
Eh, ban taɓa zuwa ba.
Sai gashi yau kuma mun ganki.
Eh.
Akwai wata magana da kika zo da ita ne ko kuma kin zo akwai maganar da aka yi a baya tun da aka fara wannan abun wanda ba daidai take ba, ko kuma wanda kike so ki ƙara, ko kuma mama me ya kawo ki yau?
Abin da ya kawo ni yau akan ina ce Uzairun zai zo ne, ni ma na kawo nawa ƙorafin.
Eh. Ke ma?
Eh. Aure dai duka ɗaya ne ko?
Eh.
Yauwa. Aka zo aka raba gidaje. Ya ba maman shi ɗaki ciki huɗu. Duka da mutane a ciki.
Mama?
Na'am.
A cikinku babu maman Uzairu kenan?
A'a, ba ta.
Maman Uzairu tana ina?
Tana Kano.
Ci gaba mama. Bari a riƙe miki.
Kana ji?
Ina jin ki mama.
Sai ni ya ban kango. Kango haka wanda ba a rufe ba, ba a ma gama gini ba. Sai na ce a to yaya ne aka ban kango? Sai na ce to shikenan ba komi, akwai Allah. Sai na ce to tunda kango ne aka bani da zan zo in bar shi, ban san lokacin da za a zo a ɗauka a siyar ba tunda ban san wurin ba. Kuma wannan kango ba alƙali ne ya raba ya bani ba. To shine sai na ce to abi min nima haki na, ya zai ya ba uwan shi ɗaki ciki huɗu ni ya ban kango? To abin da ya kawo ni kenan. Amma nan magana da ake yi tunda ni tunda aka fara ban taɓa tafiya kotu ba, na ce tunda an ce shi ne babba duk magana na yana wurin shi. Ban taɓa tafiya ba, aka ce in kira yara na, na ce a'a. Amana guda ɗaya ne, in yi mun mai kyau kan shi, in yi mara kyau kan shi. To haka kuma aka yi. To wannan ne kuma na ce to ban yadda ba, duka aure ɗaya ne.
Wata sabuwa ke.
Ko ba haka ba?
Mama?
Na'am.
Mun ji ƙorafinki. Amma ina fata Zan ɗan tambaye ki ne mama, kuma ki yi haƙuri da tambayar da zan miki.
Ba komi.
Daga lokacin da Uzairu ya baki wannan kangon zuwa yanzu, akwai dalilin da yasa zan miki wannan tambayar ne. Ina fata ba wani ba ne ya je ya same ki a gida ya ce miki ga halin da ake ciki, ya faɗa miki wasu maganganu ƙila wanda ke baki saurara ba, ya sa yanzu kika ɗauki wannan matakin ke ma kika zo kika faɗi naki ɓangaren.
Ba wanda ya gaya min, ni na je na ga ɗakuna.
Ba wanda ya je ya gaya miki.
Ba wanda ya je ya gaya min, da na aka ce ga ɗakunanta.
Eh.
Shi na ce a'a, ya za a yi ni a ban kango ita a bata waɗannan ɗakuna? Me na yi? Aure duka ɗaya ne. Kayan yara kuma daban da namu na mata na aure ko?
Mama, ke 'ya'yanki nawa?
Ba ni da ɗa da shi.
Ba ki da ɗa.
Eh, amma ina da yara.
To. Kai ƙanin Alhaji Uzairu ka ce kai ne kuke uwa ɗaya uba ɗaya. Har da shi Aliyu. Kai kuma kai ma baka taɓa zuwa ɗakin shirye-shiryen ba.
Wannan haka yake tabbas.
Yau me ya kawo ka?
Yawa, abin da ya kawo ni, duk zaman da aka yi gaba ɗaya from A to Z zan ci, duk da dai ba a kai Z ɗin ba. Yawwa. Abubuwan da suka wakana game da wannan gidajen abu ne wanda aka yi a bisa zalunci. Yawwa. Duk wanda ya ce maka an yi cinikin wani takarda ko wani ƙasan bayan takalmi ko wani plot ko na gida a wannan, ba wanda ya gani. Ka fahimta? Upciya ɗin da wanda yake ƙasa gida biyu ne, kuma family house ɗinmu ne. Suka ɗaɗɗauko magana tun daga farkon maganar da take kotu cewar za a raba gado, alƙali ya ce ko tsinke ba zai raba ba har sai an rabu da gidajen nan. Ya ce ba wanda zai ba ko kan biro har sai an rabu da wannan gidajen. Muka ce a kan mi? Suka kirkiro ana bin mai gidanmu bashi. Muka ce to ai wannan mai sauƙi ne, muna so mu ga waɗanda suke bin shi bashi. Suka ce a'a, ba wannan ba, mu dai tunda an zo mana da maganan bashi to kawai a sayan da za a yi a samu kuɗi a biya su. Na ce wannan ma mai sauƙi ne, a cikin takardunmu a zara ɗaya a siyar da ita har ragowar kuɗi za mu samu. Suka ce takardu ba za a taɓa ko ɗaya ba, dole sai wannan gidajen da muke ciki. Na ce to me zai hana gidajen da suke gefe a tayar da guda ɗaya zuwa biyu uku a siyar a biya bashi? Nan ma suka ce ba su yadda ba. Kuma duk wannan kitimurmuran da komai da komai Uzairu ne yake attending ɗin komai yake kai wannan maganar. Domin ni Adamu Wakili lauyan da ya tsaya mai kenan, shi da bakinsa gani gashi ya ce ko tsinke ba wanda za a ba har sai kun rabu da gidajen nan. Don haka ko mutum ya ƙi ko ya so sai an rabu da gidajen nan. Ya faɗi wannan maganar. Kuma in aka siyar, in mutum ya ƙi fita, hukuma ma za ta fitar da mutum. In an watsarwa da mutum kaya a saman titi babu ruwan kowa. Har ya zo ya gaya wa ita malama Shafa'atu ko ta fita ko a watsar mata da titi kayanta a titi. Na ce to ni kuma in dai ma wannan dalilin maganan ne, to ina ga a nan duniya babu wani post wanda ya isa ya fitar wanda takalmi na gidan nan, dan ba gidan kakansa ba ne bare na wanda ya wannan dinsa. Ina da right, ban yadda da sayar da gidan nan ba. Shi kuma makocin da aka je aka yi mai tallan guri ya ce duk wanda ya ji ya yi maganar cinikin gidan nan in ba shi ba sai ya sa an kama mutum kuma sai ya kai mutum kotu.
Shi Alhaji Babangida kenan.
Shi Alhaji Babangida mai wake ba Nigeria Limited. Shi ya faɗi maganan nan gaban mutane sun kai 5 zuwa 6. Akwai Galadima, akwai shi Uzairin. Lokacin da ya faɗi maganar Aliyu ya taho ya tashi.
Amma ɗan dakata.
Wannan. Na'am.
Lokacin da Alhaji Babangida ya zo nan ɗakin shirye-shiryen, ya ce ba shi ya nemi zai siya gidan nan ba. Neman shi aka yi aka ce mai ya zo ya siya gida. Da kuma aka neme shi sai ma da aka ba shi ƙwaƙƙwaran dalilin abin da ya sa zai siya gida. Cewa kada wasu su zo a waje su zo su siya wannan gidan. Har na mai wani gyara in ba ku manta ba. Ran da ya faɗi wata magana wanda bata dace ba. Waye ya je ya same shi? Da gaske samun shi aka yi ko kuma shi ya zo ya ga gida ya ce yana so ya siya?
Yauwa. A gaskiyar magana a tun farkon abin da ke faruwa, maganan da suka kafe da ita ita ce ana bin mai gidanmu bashi. Kuma maganan nan
Tambaya kawai na maka mai sauƙi da ka amsa mu.
Wanda ya same shi, Uzairu ya same shi sai Galadima. Wanda ya je
Samun shi dai aka yi aka tallata mai gida.
Wanda suka je a'a, abin da aka je aka same shi daga baya ne suka neme shi cewar ya zo A yi ciniki da shi, sakamakon barazanar da ya musu, duk wanda ya ji ana cinikin wani abu da shi in ba shi bane, sai ya kai mutum kotu. Domin lokacin wannan gidan mu mun yarda a zo a yi ciniki, muka ce duk wanda ya yarda 300M ya zo.
Me M?
Miliyan 300.
To, kaga da ban je makaranta ban ka ce min M.
Miliyan 300. Ka fahimta?
Na fahimci ka.
Yawwa.
Ya isa.
Na'am.
Dan na lura kanka yana wuta. Ka ba ma baba abin magana. Baba, ina wuni?
Lafiya lau, ya gida malam?
Lafiya lau baba.
Ya aiki, ya kuke?
Lafiya baba, za ka ɗan matsar da abin kusa da bakinka kaɗan. Yawwa baba. Baba.
Na'am.
Kai ma ba mu taɓa ganin ka a ɗakin shirye-shiryen ba sai yau.
Eh, yau Allah ya kawo ni.
To baba, kai ma mene ya kawo ka?
Eh?
Kai ma me ya kawo ka baba?
Eh, masalaha na zo akan 'ya'yana.
To. Akan 'ya'yanka?
Kwarai ma
Ku tafa wa baba. Ya haɗa su duka, duk hayaƙin da ke kai, ya ce 'ya'yan shi, kuma masalaha ya zo akan 'ya'yan shi. Baba, muna jin ka.
Yawwa. Kaman tambayar da kai wa wannan yaro. Ismail.
Anti Samira, a riƙe wa baba abin magana. To. Ci gaba baba.
Kamar tambayar da kai wa Ismail.
Eh.
Akwai lokacin da Uzairu suka yi min waya da hi da baban gida. Ya ce da ni ya yi wa baban gida tallan gida. Saboda haka in zo a yi ciniki. Na ce to, wannan ciniki ya nemi 'yan uwansa da suke alhaƙu suke da gado su zo su yi ciniki su da baban gida. Saboda haka na ba su kaman sati ɗaya. Ba su gaya min komai ba, suka kuma buga min waya. Saboda haka Uzairu ya ce ga yadda Alhaji baban gida ya sai gidaje guda biyu. Na ce to abin da ya kamata su yi, ya tattara 'yan uwansa kowanne a rubuta takarda. Idan an rubuta takarda, kowa da sunansa, kowa a ɗauko hotonsa. Saboda haka kowa ya sa hannu cewar ya yarda a sai da gidajen nan. Saboda haka ba baban gida ya min waya ya ce Alhaji Ahmad, an sayan min da gida, za ka taho gobe. Sai na ce to yanzu ya nawa aka sayar da wannan gida, nawa suka sayar ma da gida? To na dan manta, amma suka ce da ni tsakanin miliyan 80 da 90. Na ce to haka aka yi? Ya ce eh. Sai na ce to zan zo, duk abin da kuka san za ku kulla na ciniki, ka tabbatar ka ba kowa ya sa hannu na yardar ciniki. Saboda haka ice to dan Allah dan annabi jibi ka taho. Kwana biyu baya na ce ba zan taho jibi ba, amma in Allah da shekaran jibi zan zo. Shekaran jibi ko in Allah da na ɗauko hanya na taho daga Kano, na zo na same su. Saboda haka aka yi aranjin ɗin, aka ce an gama ciniki. Saboda haka aka ce ni ma sai na zo na sa hannu a takarda. Na ce to a ina ne zan sa hannun? Muka tafi ofishinsa da Uzairu da Galadima da Isiya, wani direbansa da Allah ya mai rasuwa. Saboda haka aka bani takarda na sa hannu. Saboda haka aka ce in kawo hotuna guda biyu a liƙa, tun da gaba ɗaya iyali sun sa nasu. To na kama hanya da ne wannan har aka kawo la'ada aka bani. To da ne wannan, saboda haka aka ce za a je kotu, kowa za a bashi kudinsa. Sai aka ce to in tafi gida, bayan sati 2 na dawo. Bayan sati na tafi kwana 3, to akwai 'yar uwarsu da suke uwarsu ɗaya ubansu ɗaya. Sai ta buga min waya ta ce baba an aiko min da kudina, an raba an aikon da kudina. Sai na ce a'a, kuɗin nan an ce a kotu za a bayar. Sai ta ce da ni ai an biya kuɗin nan. Saboda haka An ba baban kotu ta ba baban gida fayil ɗin gidan nan, ta ce ya ba kowa kuɗinsa a saka tala a cikin wannan fayil. Na ce haka aka yi, aka ce haka aka yi. To Allah gafarta malam, iya abin da na sani kenan a wannan magana ta cinikin gida.
Baba, Ka san wanda ya ƙara wannan rubutun da aka yi da biro cewa bayan an yi rubutu za a siyar da tsohon gida, sannan sai aka ƙara da biro da kuma sabon gida?
Ranka ya daɗe. A'a, Allah ya taimake ka, ai yanzu nake ma bayani.
Eh.
Na ce da kai ina Kano fa.
Eh.
Ga arrangement ɗin cinikin nan gaba ɗaya ni dai bana nan.
Eh.
Saboda haka kaga ai ya zan san ban zo an yi ciniki da ni ba, ya zan san rubutun biro?
Kawai bayanin, saboda abin da ya sa na tambaye ka, a waje kan a shigo an ce an zo da shi wanda ya yi wannan rubutun da biro.
Eh.
Shi ya sa na tambaya in ji ko.
To ai ni ba zan iya sanin haka ba.
To shi kenan. Yayi. Jama'a, wani abu da na fahimta da ƙorafin nan fa mai sauƙi ne. Sauƙin shi ko a nan shi ne, ko shugaba ne idan bai yin daidai, akwai wakilan da za su haɗu su sauke shi, saboda me? Ya kasa yin adalci. Haka kuma ko a cikin gidanka ne, kai ne mai gidan, kai ne mai matan da 'ya'ya a ƙarƙashinsu, idan baka iya yin adalci ba, ba za ka iya haɗa kansu ba. To yana ɗaya daga cikin matsalolin da muke samu wani lokaci a rayuwar nan. Sai ka ga babba da ya kamata ya yi adalci sai bai yi ba. Dukansu da suke zaune a gurin nan matsalarsu ɗaya ce, kuma matsalarsu ita ce Uzairu. A nawa fahimtar kenan, akwai manya da suke cikin ɗakin shirye-shiryen nan, akwai wa'inda suke sauraron mu a waje, wa'inda sun fi ni hankali, sun fi ni natsuwa, sun fi ni tunani. Amma fa ni inda na hango matsalar nan ga ta nan. Matsalar guda ɗaya ita ce Uzairu. Kuma Uzairu shi ma yana da mutane a bayan shi wa'inda suke son su tarwatsa mishi rayuwar shi gaba ɗaya, wa'inda suka sa shi a gaba suke sa shi akan hanyar da ba ita ce daidai ba. Shi yasa idan za ka yi hulɗa da mutane ma ka san wa za ka yi hulɗa da shi. Idan za ka yi aboki ne ma da mutum ka san wa za ka yi aboki da shi, domin ba kowa ba ne nagari a gurinka. Kuma ba kowa ba ne zai saka a hanya miƙaƙƙiya. Ban ce su da suke zaune a nan gaba ɗaya su ne masu gaskiya ba, kowanne akwai guraren da ya kuskure. Musamman ran da Alhaji Aliyu yake mai da maganan shi, kowa ya zauna ya saurari maganan shi ya san cewa shi kanshi ya kauce hanya. Amma me idan yau babba ya kasa yin adalci ko kuma ya kasa kawo ƙarshen matsala, me ya kamata a yi? Sai a karɓi ragamar daga hannun shi tunda ya kasa, ya gaza. Yanzu ga shi har da dama shi ya zo cikin ɗakin shirye-shiryen nan ya roƙa, ya ce a ba su dama su je su zauna su yi sulhu, saboda a dawo a ji kyakkyawan maganan da za ta fito a ƙarshe. Yanzu kuma sai ga wasu maganganu sun ɓullo. Babba ka kasa haɗa kan gida? Sunanka babba? Ko babban riga da ake ɗaurawa a ƙasan ta 'yar cikin, saboda 'yar cikin za ta iya ɗaukan ta saman ne. In ba za ta iya ɗauka ba, kai ma ba za ka fara ka sa babban riga a saman wannan ba. Saboda haka idan ka sa ka ga alamun cewa ta cikin ta fito ta ƙasan wando, kai kanka ka san abin bai tafi daidai ba kenan, sai ka sauke waccan, shikenan. Saboda haka a bamu namban Uzairu mu kira shi mu ji me ya hana shi zuwa cikin ɗakin shirye-shiryen. Sannan sai mu san daga inda za mu ɗaura. In kuma yana nan ma a bakin gate sai a shigo mana da shi.
080.
Ya isa a je da shi a karɓo wayar sai a bamu nambar. In za a gyara. Ka ce baba?
Wato abin da yake cewa
Ba a baba abin eh.
Ya ce da ni ba shi da lafiya.
Na ce to amma dole ya kamata ya leƙo gurin nan. Tunda ma'amulan nan ni da na zo tun daga Kano saboda neman sulhun abin nan. Su duba Allah, su duba annabi. Kuskure dai an riga an tafka shi. Saboda haka su yafi juna. Su kashe maganan nan saboda bawan Allah ya samu sauƙin kwanciya. Ni abin da na zo don shi kenan.
To baba, kaga inda yana nan ne. Yanzu kafin ka yi wannan maganar, har mai gidanmu da baya nan sai da ya kira waya ran da Uzairu ya zo nan, wanda yake cikin ɗakin shirye-shiryen nan ya je. Uzairu shi ya roƙi a je a yi sulhun nan, aka ba da sati ɗaya, kuma sai gashi an dawo ba a yi komai ba.
A'a, ba wai ne ba a yi ba.
To.
Ba wai ba a yi ba ne.
To baba.
Yawwa. Ga na gata. Na zo mun zauna da su. Saboda haka lokacin da ta gaya ma an kawo wannan kuɗi 300,000, na ce to do Allah do annabi abin da za ta duba. Da Ali da Uzairu da Rahina da Ismail da 'ya'yanta in ta duba kaman hanta ne da jini. Na ce do Allah do annabi ta yi haƙuri, kuskure da aka yi a san me za a yi a gyara gaba. Na tashi na tafi gurin lauya, na tafi gurin alkali, na ce to yanzu wannan kun ga bawan Allah nan tunda ba naku ba ne, saboda haka kun bari duniya ana ta yaɗi da shi, da wahalar da ya ci, ruwa da iska da waye duk da ya sha ya tara abin nan, shi ya tafi ya bari. Amma yanzu gashi to nan silili iri-iri ana ta yi. Allah shi kaɗai san halin da yake ciki. Ubangiji Allah ya ji kansa. Na ce do Allah do annabi, wannan al'amari da wannan tonan silili da ake yi, ku yi wa Allah ku yi wa annabi, kuskure in ma an yi, a sa kafa a take ramin nan. In ma canjin ne a nemi yadda za a canja, tunda alkali ya ce a yi sulhun, a je a raba takardu, abin da za a kuma a ci gaba a bincika, a bincika abin da aka ga an yi kuskure. Saboda haka su kotu sun ce za su gyara. Jiya ma yaron da ya zo, saboda haka akwai wani alkali abokin alhajin, shi ne Uzairu, ya turo shi da wannan 200,000 ya kawo. Da ya kawo, to ni kaina kaga da ban san sirrin abin ba da raina ya kazamun ɓaci. Na ce ya za a yi Uzairu a ce tun da na zo a matsayina na ubanka a ce ni baka yadda da ni ba.
Baba zauna.
To.
Zauna baba. Baba.
Ranka ya daɗe.
Ka yi haƙuri.
Baka da matsala.
Kuma mu nan ba tonan silili muke yi ba.
Yawwa.
Baba. Ba tonan silili muke yi ba. Kaga gidan nan da kake gani? Da ɗakin nan da ka shigo?
Kwarai ma kuwa.
Guri ne na neman zaman lafiya.
Gaskiya ne wannan.
Guri ne na haɗa kan al'umma.
Gaskiya ne wannan.
Guri ne na ilimantarwa.
Gaskiya ne wannan.
Guri ne na faɗakarwa.
Yanzu nan tare da kai ne kana faɗakarwar.
Guri ne na san a ga dangi sun zama tsintsiya
ɗaya maɗauri ɗaya. Yawwa.
Baba.
Ina sauraron ka.
Ina mai tabbatar maka tun farkon maganan nan da aka fara ta. Inda a ce Alhaji Uzairu ya yi abin da ya dace, ba wanda zai ji wannan maganar duk duniya.
Na san haka. Kana ji na? Abin da ka ji na gaya ma
Za mu kira Alhaji Uzairu, za mu tambaye shi a gabanka.
Yawwa.
So nawa muka kira shi a waya lokacin da bayan Allah nan suka kawo kokensu? Za mu kira Alhaji Uzairu a waya. Za mu tambaye shi.
Yawwa.
Mutum nawa suka kira shi a waya?
Yawwa.
Ya yi magana da su kafin lokacin da aka ji maganan nan.
Gaskiya ne.
Sannan ita ɗaya daga cikin wanda ta saurari wa'inda suka kawo koken, zan ba ta abin magana yanzu ta gaya maka lokacin da aka kawo mata koken wani ƙoƙari ta yi kafin ta kai shi gaba.
Wannan gaskiya ne.
daga kan teburinta.
Wannan gaskiya ne.
Mummy Police.
Na'am.
Ke kika karɓi ƙorafin, wace ce ta kawo miki ƙorafi a cikinsu?
Hajiya Rahina.
Hajiya Rahina.
Na'am. Hajiya Shafa'atu.
Hajiya Shafa'atu.
Na'am, ita ta kawo ƙorafi.
Ya kuka yi da ita?
Bayan ta kawo ƙorafin farko da ta kawo ƙorafin na Hajiya, yadda muke na saurare ta sai na ce ta tafi. Sai bayan sati ɗaya sannan ta dawo. Da ta dawo ta sake na sake mata tambayoyi akan ƙorafin. Daga wannan lokacin zuwa lokacin da na haɗa su da malam, sai da na ja ta sama da wajen wata ɗaya tana yawon zuwa. Farko da ƙanwan take zuwa, ƙanwan ita Hajiya Rahinatu. Sai daga baya tukuna na ce ta nemo yatta.
Sannan in ƙara ji tabbacin abin da take faɗa daga gurinta. Bayan na bincike ta, ta yi wata ɗaya kafin na haɗa su da malam. Tsakanin su da malam sai da aka yi kusan sati 3. Malam Ibrahim Duguri.
Sheikh Duguri.
Na'am.
Allah ya ƙara mishi lafiya.
Amin ya Allah. Sai da suka yi kusan sati 3 ana neman Uzairu bai zo ba kafin aka kawo ƙorafin cikin nan gurin.
Baba kaji?
Na ji mana.
To baba, nan gurin neman sulhu ne ko kuma gurin tonan silili ne?
A'a, ai tun daga farko ka gaya min cewar ai nan na same ka kana magana akan
Saki baba, zan riƙe maka.
Kira na alkhairi. Ai tun da na zo nan bayani kake tun daga kan malamai ya zo kan harkar ƙasa. To abin da ya sa ka ji na ce da kai wannan al'amari ba wai a cikin Kano ba, hatta a ƙauye an ji labarin nan ana ta cewa 'ya'yan Alhaji kaza, 'ya'yan Alhaji kaza, ga halin da ake ciki. To kaga ai ni ba zan ji daɗi ba, uwanmu ɗaya ubanmu ɗaya. Shi dare rana.
Baba.
Eh.
Albishirinka.
Goro.
Baba.
Ɗana.
Kai mahaifi ne a gurin Alhaji Uzairu.
Kware ma kuwa.
Kuma ka ji shimfiɗar da na yi cewa shi kaɗai ne matsala a cikin wannan maganar.
Ni ma na san matsalar ce.
Kun isa da shi ko ba ku isa da shi ba?
Eh, wannan tambaya da kai, wani ɓangaren zai iya sauraren shawarata, wani ɓangaren kuma ba zai saurara ba.
Ba ku isa da shi 100% ba ke.
Dama ai abin da za ka ɗauka 50 by 50.
Riƙe baba.
Yawwa.
Ku tafa wa baba.
Ha, ai ba zan ki Allah ba ai akan wannan.
In za a gyara. In za a gyara. Wannan shine matsalar ƙasarmu. Masu nacin son mulkin kuma su ne mutanen banza wasu daga cikinsu. Sannan kuma ba su da masu gaya musu gaskiya. Duk wanda zaka ga yana abin da bai da wanda zai gaya mashi gaskiya. Yau ɗan hajiya yana zaune a nan ba wanda ya isa ya kira shi ya bashi shawara ko kuma ya kira shi ya gaya mashi gaskiya, to ɗan hajiya shirme zai ta yi har bayan rayuwar shi. Amma inda wanda zai kira ɗan hajiya yau a waya ya ce abin nan da ka yi ka ɗan saba hanya, sai ɗan hajiya ya ce to na gode, nan gaba zan gyara. To ɗan hajiya zai dinga gyara kurakuran shi, gobe idan ya zo ya zauna akan kujerar nan ba zai maimaita kuskuren da ya yi a baya ba. Shi yasa nake jin daɗi da kuma son kasancewa tare da babanmu Ordinary President, Allah ya ƙara mishi lafiya. In dai zaka zauna da shi to kuskure ma in zaka yi, ka yi mai dalili, saboda idan ya tashi maka faɗa, ya maka faɗa akan kuskuren da ka aikata, ba wai kai kuskuren da kai kanka ma baka tunanin cewa ka yi kuskure ko kuma ka amsa ka zama cikin da na sanin ka yi kuskure ba. Sai ka ga wanda yake kan mulki bai ma gama mulkan cikin gidan shi ba, kuma ya fita zai mulki a ɗimbin al'umman da bai san iyakansu ba a faɗin duniya. Kuma sannan ya ce ba za a ba shi shawara ba. Ga wasu ƙasashen nan mutanen da ba su kai wa'inda suke mulkan ƙasanmu ba suke yin mulki, kuma ba su kai shekarunsu ba, kuma mulkinsu yana tafiya lafiya lau, kuma suna samun ci gaba a ƙasashensu. Suna samun ci gaba ne saboda suna da masu ba su shawara, ba wai da ka kawai suke yin abinsu ba da sun ɗauko su aikata. So nawa babanmu zai zauna a kujerar nan, in ya tashi ya gama shirin nan ya ce abin da muka yayi daidai, bin mutane yake, har da wanda bai kai ba ma zai tambaye shi, da Allah yau shirin nan da muka yi, abin da muka yi mun yi daidai? Kuma idan dukanmu muka haɗu muka ce ka yi daidai, gani yake kawai saboda muna tare da shi ne sai ya kira waje. Za mu gaya ma kawunanmu gaskiya gaba ɗaya. Baba ka yi haƙuri, nan guri ne na koyarwa, akwai ɗimbin mutane waɗanda suke gab da shiga irin wa'innan matsalolin. Yanzu wannan sai ya sa wasu su gyara. Shi yasa muka kawo wannan shimfiɗar muke yi. Kuma wallahi wallahi baba, inda a ce tun farkon maganan nan Uzairu ya ɗauki hanyar gyara, da bata kawo inda take yanzu ba. Da mutum ɗaya ne, yanzu ku nawa ne mutum wa'inda suka kawo ƙorafi? Kuma sai na tambaye ka saboda na san ga inda za a ɗinke bakin buhun, sai ka gaya min cewa shi kanshi Uzairin yanzu 50-50 ne, ma'ana kaso 50 bisa 50 ne tankwara shi da za ka yi.
Mu kuma a nan dangin da ya fi kowane dangi faɗi a faɗin duniya baki ɗaya, za mu iya tankwara Uzairu ko da ya kai ice wanda ya bushe na shekara 89. Wallahi za mu tankwara shi saboda ya abin da ya dace, don shi bai isa ba. Ko ba mu yi abin a duniya ba, Uzairu zai fito musu da haƙoƙinsu wanda ya kasance nasu, kuma wa'inda su ma suka riƙe wasu abubuwan za su fito da shi saboda a fitar ma kowa haƙƙin shi. Saboda baba da ka ce a bar shi ya huta, shi ma Allah ya sa yana kyakkyawan mazauni a inda yake. Amma wannan matsalar idan bata warware ba, ita ma ba ta bashi ya huta ba. Wannan ɗin da kake gani baba, saboda idan mutum ɗaya daga cikinsu ya danna wani abu sai an dinga nuna mishi a yanda muka samu a gurin malamai.
Wannan kat ne.
Baba, mun yi kuskure yanzu akan abin da muke yi, A bashi abin magana.
Wallahi ba ya kuskure ba. Ba ya kuskure ba malam, ba kuskure a wannan maganar. Amma abin da yasa kake jin na gaya ma wannan magana tawa, wato a halin da ake ciki yanzu, kamar yadda kake ƙoƙarin gyaran nan, wato da yawa mutane da suke fuskantar bayanan akan wani shiri daban. Saboda haka duk abin da kake kallo gyara za a yi, amma mutane yadda suke kwazaizaita abin da yadda ake lalata tsarin, to abin ban ji daɗin abin ba fiye da inda kake tunani. Wannan kuskure kuma Uzairu ni na san yayi shi, na tabbatar yayi shi, kuma su ma da kansu duk gaba ɗayansu nan ga suna gaya musu cewa yayi wannan
bakin malam na motsi, bari ya magana za mu kira.
Yawwa.
Baba.
Na'am.
Yanda muka faro abin
eh
kuma muka zo daidai wannan gabar babu Uzairu, za mu kira shi saboda duniya ma su san ga abu dalilin da ya hana Uzairu zuwa, kuma yaushe zai mana alkawarin zuwa.
To shikenan, Ubangiji Allah ya kawo shi.
Hakan yayi.
Yayi.
Allah ya sa mu dace.
Amin.
Ya Sheikh.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Dangane da abin da ake ciki, Allah ya samu akan daidai. Dan haji Allah saka ma da rai, Allah kara maka basira. Malam Ismail, kai zan fara wa gyara tukunna. Cikin jawaban ka ɗazu kana bayani kana son kai magana akan matar mahaifinka Hajiya Shafa'atu, sai ka ce Malama Shafa'atu. Wannan kuskure ne, babban kuskure ko a tarbiyya ta addinin musulunci. Uwa take a wajenka da matar mahaifinka ne, ya kamata ka ce mama ko inna ko goggo, amma ka kira sunanta ka ce malama, wannan ya nuna cewa kaman tsakaninka ita babu alaka. Wajibi wannan alakar ta bayyana a zahiri da mai jinka da mai ganinka ya san cewa wannan mata wala uwa ce take a wajenka. Don haka ka gyara wannan. Kana jina? Abu na biyu, a Alhaji Aliyu Sunago, kai kanin marigayi Alhaji Ahmad, wato kai kuma naka gyaran shine kuma shine dole ka sai ka tsaya kai shi har yanzu. Dan uwanka ya rasu ya bar mata aure guda nawa?
Uku.
‘Ya'ya nawa?
10.
‘Ya'yan nan nasa akwai ƙanana ko babu?
Akwai ƙanana.
To akwai buƙatar ka cike ka shiga cikin magana din. Ba dai ba ne ku bar Uzairu komai a hannun shi. Zauna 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 zauna.
Allah ya taimake ka, dan Allah ka ƙyale ni kafata ta dan saisaita.
To.
Saboda ya kamata ina kallon ka kafa jin daɗin amsar.
Na'am.
Saboda abin da ka sani. Ni ɗin nan kamar yadda yanzu kake bayanin nan. Abubuwa ne a abubuwan nan cunkus. Saboda haka kawai ba wai bayyanar da abin za a yi ba. Duk abin nan da kake ji da gani akwai rahin gaskiya da ta dabaibaye abin.